Wannan bidiyon saƙo ne kai tsaye zuwa ga Tijjani Gandu da duk wani musulmi mai sha'awar ya san gaskiya akan case ɗin Malam Lawan Triumph. Malam Tijjani Gandu, na ga kai wata waƙa kana cewa a ɗau mataki gwamna saboda ana wulaƙanta manzon Allah. Tunda har kana da damar ka kira gwamna kuma ya saurari kiranka a wannan abubuwan, wallahi da ma gwamna ka kira ka ce ya kamata a zo a buɗe yaƙi da jahilci, makarantu a kowace unguwa, a nemi malamai bayan Allah suna koyar da matasa addini. Saboda rashin addini ne zai sa kai tsaye har mutum ya zo ya challenge nan abin da malam ya faɗa. Tunda ku 'yan siyasa ne, bari in baka kyakkyawan misali a siyasance don ka gane karatun da malam ya. Yanzu ƙaramin misali, mu ɗauka mutum ya zo zai yabi gwamna, yana so ya nuna karamcin gwamna, yana so ya nuna matsayin gwamna, sai ya ce ai gwamna babu kamarsa, gwamna mai karama ne, gwamna akwai kyauta, yanzu hakan nan in ka je gun gwamna zai iya baka kyautar 1,000. Dan Allah wannan yabo ne ko kuma cin mutuncin gwamna? Sannan kuma duk wanda ya san matsayin gwamna, ya san kyautar gwamna, kai tsaye abin da zai ce, zai ce me 1,000? 1,000 ko almajiri in ya ɓata rai zai iya baka, kai ko ɗan dako, kai kowane kalan mutum ne, ko talaka ne ka samu a hanya, wallahi ka roƙe shi 1,000 zai iya baka. So kaga tunda abun kowa zai iya yin sa, ya zama yanzu ba yabo ba kenan. Shi gwamna ana yabansa ne da abun da ba kowa ne zai iya yi ba sai shi. Misali, zaka iya cewa yanzu wannan unguwar taku da za ku je ku roƙi gwamna zai iya zuwa ya muku burtsatsai a wajen. A'a, zai iya zuwa ya gina muku asibiti. A zai iya zuwa ya gina muku makarantu. So wannan shine ka yabi gwamna, saboda shi ɗin ne zai iya wannan. Amma yanzu in ka zo ka ce gwamna zai iya ba da kyautar 1,000, to waye a unguwar ma ya samu sama da mutum 1,000 wanda za su iya ba da? To bayanin da malam kawai ya so ya wa mutane kenan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suke so su yabi manzon Allah, kamar hadisin da ya kawo ɗansa Ibrahim ya rasu, bayan Ibrahim ya rasu a ranar sai aka ci sa'a ya zo da kusufi na rana, sai mutane suke cewa ai ita ma jimamin mutuwar Ibrahim take. So idan ka bar wannan a matsayin mu'jizan manzon Allah ko kuma matsayi na ɗan gidan manzon Allah, kwanan nan ma wata ya ɓata. Kuma daidai ranar da watan ya ɓata wani ya mutu a ranar, ko kuma an haifi wani, ko an yi wani abu kaza. To yanzu wannan sai ka ce me? Yanzu mutanen da suka mutu a wayannan sauran ranakun matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da malam yake so ya nuna muku. Ko kuma misali wani shehi sai a ce ranar da aka haife shi kwana aka yi ana ruwa. To yanzu in ka duba ƙasashen yanzu a nan Afirka ma kawai ka duba, na rantse da Allah ƙasashen da suka fi saɓon Allah an fi musu ruwa. Yanzu ko a Najeriya kudu ta fi arewa samun ruwa. Ƙasashen East Africa nan kaso 70 na ƙasashen da arna ne, amma kuma sun fi samun ruwan sama, sun fi yanayi mai kyau, sun fi samun irin su lemo da waye da me da sauran abubuwa da komai da komai na more rayuwa. Ka duba irin ƙasashen ka gani, duk wanda yake zuwa ya sani. To irin waɗannan abubuwan idan ka ce za ka danganta wa manzon Allah su dan ka yabe su, to cutar da shi za ka yi. Yanzu misali idan ka ce saboda mutuwar ɗansa ne misali rana ta yi kusufi, to kwanan nan ma rana ta yi kusufi. To shi kuma dan mutuwar waye ta yi? Kuma sai ka ga a ranar watakila arna ya mutu, watakila ɗan iska ya mutu, watakila karuwa ta mutu. To kuma ka zo ka ce kusufin rana tana yi ne saboda mutum mai daraja kamar ɗan manzon Allah ya rasu. To yanzu ga wata ‘yar iska ma ta mutu a ranar kuma rana ta yi kusufi. Yanzu matsayin su ɗaya kenan da ɗan gidan manzon Allah? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba matsayin su ɗaya ba. So to ita mu'ujiza da Allah yake ba wa annabawa ko matsayi ko karama, Allah yana bayar ta ne khariq lil ada ga mutanen da ya so. Misali yanzu manzon Allah, Allah ya bashi Qur'ani. Ba wani balarabe mai iya larabci a cikin mutane ne ko aljanu da ya isa ya ƙirƙiri ko da sura ɗaya a Qur'ani. Kaga wannan mu'jiza ce da zaka iya faɗa da alfahari. Manzon Allah wata ya tsage mar, iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar. Wannan matsayi ne ba wanda ya isa haka ya faru da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai shi Isra'i da Mi'raji. A dare ɗaya yayi tafiyar da komin gudun jirgi da waye da waye bai isa ba. Ya je yayi ta, subhanallazi asra bi abdihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo za a yi alwala ba ruwa, ya ce a kawo mar buta ko kwano, ya zura hannunsa ruwa ya ta fitowa ta tsagan gudan hannayensa, sahabbai suka yi ta alwala sai da ruwan ya isa kowa. Wannan shi ake kira mu'jiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi ba abinci sai ɗan kaɗan wanda bai fiye isa mutum biyar ba. Manzon Allah ya wa abincin addu'a sai da mutum 1,000 suka ci suka ƙoshi. Wannan shi ake kira mu'jiza. So idan ka yabi manzon Allah da irin waɗannan, ba wani ɗan adam da ya isa hakan ya faru da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai karama da ita kuma waliyan Allah take alakantuwa da su. Yanzu kamar Ashabul Kahfi, Allah ya sa sun yi bacci na shekara 309 kuma daga baya suka tashi a baccin. Kaga wannan abu ne wanda duk da su ba annabawa ba ne, amma karama ce da Allah ya ba su saboda irin me bayin Allah ne. Ka dawo kamar labarin Nana Maryam alaiha salam, lokacin da Annabi Zakariya yake zuwa wajenta, sai ya zo ya same ta da irin fruit na lokacin da ba shi ba. Misali idan a lokacin sanyi ne sai ya same ta da 'ya'yan itatuwan da su sai a lokacin zafi ake samun su. In a zafi ne sai ya same ta da kayan itatuwan da sai a lokacin sanyi ake samun su. Sai yake cewa falamma dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa.
Qala anna laki haza, yace a ina ke samun wa'annan? Qalat huwa min indillah, tace daga Ubangiji Allah ne. Wannan irin karamomi ne Allah yake bawa bayin Allah. Sannan akwai aya da take faruwa idan Allah yana son bawansa. Misali yanzu kamar abin da Hausawa suke cewa, in zaka gina ramin mugunta ka gina shi kaɗan. Yanzu zaka iya zuwa ka zalunci mutum ₦10, kai kuma kai asarar 1000. Kaga ba wai don wancan mutumin wani waliyi ne ko mai karama ba, a watakila kai ɗin Allah yana son ka ne ka daina zalunci, shi yasa ya nuna ma wannan ayar. To yanzu in ka zo ka ce a saboda ai wane waliyi ne an zalunce shi kaza ya mutu, sai ka ga gobe ma ka zalunci arne kuma ka zo ka samu irin wannan matsalar. Kai ɗin ne Allah yake so ya ma wa'azi ka tuba. Yanzu yayin da ka zalunci musulmi kai asara, sai ka zalunci arne kai kaza. Daga ƙarshe saƙon da nake so in isar wa musulmai gabaki ɗayansu shine san manzon Allah. Manzon Allah ya riga ya faɗe shi a Ƙur'ani da hadisi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, in ya hana ku ku haɗu. Wannan shine san manzon Allah. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai ya kasance ya fi so na sama da ƴaƴansa, sama da iyayensa, sama da mutane baki ɗaya. Yanzu waƙa kake, waƙa haramun ce kai tsaye, amma kana yin ta don ka burge al'umma. Amma manzon Allah ya hana ta a hadisi da Alƙur'ani. In ka karanta hadisin da yake cewa yastahilluna al-hira wal haram da sauran abubuwa, manzon Allah ya magana ya ce zamani zai zo za ana halatta waƙa. A Qur'ani Allah ya hana, wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah. Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin manyan wanda suka san tafsiri a zamanin manzon Allah, wanda manzon Allah ya mara addu'a ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, yayi rantsuwa ya ce wannan ana nufin waƙa ne. Waƙa haramun ce, amma yanzu kana yin waƙa don ka burge mutane duk da ta saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da yawa daga cikin 'yan social media, 'yan ƙaryar san manzon Allah, 'yan ƙaryar addini, zaka sun fito suna duka account ɗinsu saɓon Allah ne, kuma suna yi don su burge followers ɗinsu. Takayyal mutum yana saɓon Allah, kana yi don ya burge followers, amma kuma yana saɓa manzon Allah. Zai fifita gara kar ya bi manzon Allah da ya ɓata followers ɗinsa rai. Sannan su mutanen da suke zuwa a gun comment suna liking ɗin haramun, saɓon manzon Allah ƙiri-ƙiri. Yarinya za ta fito tana baɗala, tana waƙa, tana rawa, tana iskanci, kai ka je kai like, ka je kai comment, kuma ka ce kana son manzon Allah. Kana supporting abin da manzon Allah ya hana, ka ce kana son sa. Wannan wace ƙarya son manzon Allah ne? Ka fara sanin cewa kana son manzon Allah kafin ka zo kana yi wa malamai iskanci. Wannan kuskure ne. Don haka matasa a tashi a je a nemi ilimin addini, zai fi sauƙi wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.